نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da wannan yammaci na 29 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara 1446 daga Makka zuwa Madina, a ranar Asabar, wanda ya daidai da lissafi na miladiya yau 3 ga watan kalanda na Turanci shekara 2024. Biyu ne ko? Ya. Don gabatar da wannan muhadara na littafin Lu'lu'u wal Marjan fi mattafaqa alaihi Shaykhan, wanda babban malami ya wallafa, Abdul Baqi hafizahullah. Insha Allah wannan shi ne darasi na 31. Ma za mu tashi shafi na 57 idan irin littafin da ke hannuna ne a nan. Hadisi babu ne na 16, hadisi 1445. Babu khisalul fitra. Babu khisalu alfitra. Babin da ke magana akan ɗabi'u. Alfitra shine addini, koyarwa ta addini, irin ababen da musulunci ya shar'anta mana, kuma yanzu shine addini ɗin. Hadisi mai lamba na 145, hadisi Abu Huraira, nan za mu tashi. حديث أبو هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم: الفطرة خمس، أو الخمس من الفطرة: الختان والاستعداد ونتف العفت وتقليم الأظفار وقص الشارب. Wannan shi ne hadisin namu insha Allah. Hadisin Abu Hurairah, Allah ya ƙara masa ida, shi kuma ya karɓo wannan hadisi daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce alfitratu khamsun, wato koyarwa ta addini, ababen da suke da alaƙa da koyarwa ta addini guda biyar ne, ko kuma khamsun min alfitra, abubuwa guda biyar suna daga cikin alfitra, wato koyarwa ta addini. Abu na farko alkhitanu, kaciya, wal istihdadu, da kuma cire gashin gaba, wa natful ifti, da tsige ko fisge gashin hamata, wa taqlimul asfar, da kuma yanke farce ko akaifa ko kumba, wa qassi sharibi, da kuma rage gashin baki. Wannan hadisi kamar yadda yake a nan, hadisi ne wanda yake sahihi. Imam al-Bukhari ya fitar da wannan hadisi da Imam Muslim kamar yadda yake a cikin wannan namba. Nan ya magana alfitra, wato kaciya. Hikimar da yasa aka yi maganar kaciya, shi kaciya yana ƙara wa mutum lafiya, kuma yana ƙara wa ɗan adam ƙarfi wajen saduwa da iyali.
Sannan kuma tsafta ne a wajen ɗa namiji, hatta wajen fitsari, wanda bai da kaciya baya riƙe fitsari. Kuma akwai hadisai da yawa sun yawaita waɗanda marasa asali na cewa an haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kaciya. Wannan hadisai dukansu daga hadisi da'ifi sai hadisi maudu'i sai hadisi marar asali. Ba wai wata daraja ba ce, ba wani abin nan ba ne na cewa an haifi mutum da kaciya. Akwai wanda ake haifar su da kaciyar ba ma musulmai ba, to amma sai dai za a ƙara gyara ta. Saraka idan mutum bai da kaciya, ko da ya musulunta, komi girmansa za a ci ta masa ya kaciya. Abdurrahman, akwai hadisi na wanda Ibn Qayyim al-Jawziya ya tabbatar da shi na cewa manzon Allah alaihi salatu wassalam an masa kaciya a ranar bakwan da aka haife shi. Kakansa Abdul Muttalib, wanda ya fi Abdullahi mahaifin Annabi, shi ya ɗauki nauyin masa kaciya da kuma aƙiƙa, ragon suna, da al-ma'abad, shine gara ta biki. Duk Abdul Muttalib ya manzon Allah bayan sati ɗaya. Saboda wannan ɗabi'a ce wanda aka samu ta asali kafin ma musulunci ya bayyana. Kuma wannan ya nuna idan aka yi mutum kaciya yana ƙara masa lafiya, yana ƙara masa ƙarfi, yana ƙara masa daraja. Da haka wancan hadisi da aka ce an haifi Annabi da kaciya, wani ba gaskiya ba ne, ba su inganta ba. Kuma shi kaciya har mata alima, dalilan da suka nuna cewa ba a yi mata kaciya yana kawo musu illa, wannan ba gaskiya ba ne. Fa'idansa daga cikin fa'idodi na addini, yi wa mata kaciya da maza kaciya yana cikin tsarki, kuma yana rage wa su matan sha'awa. Kuma hatta da su mata, matan da suke da kaciya sun fi daraja a waɗanda ba su da kaciya, ko da wajen aure, ko da wajen saduwa da iyali da mata, waɗanda suke da kaciya sun fi waɗanda ba su da kaciya ɗin. Saboda su Larabawa suna da wani abu da suke yi, suna bambanta mace a wajen aure da wacce aka yi mata kaciya ta fi tsada wajen sadaki, wacce ta yi karatu ta fi tsada wajen sadaki da wacce ba ta yi karatu ba. Wannan musulunci ma yana buƙatar wannan ɗin. Yarka ta sauke Alkur'ani, ta karanta hadisan Annabi da yawa, ba mamaki ma ta haddace Alkur'ani, ta san sunnonin Annabi, ta karanta, ta yi ilimi, kuma har ƙari da ilimin zamani, wata ma har aikin hannu. To ya kamata sadakin ta ya zama daban da wacce ba ta yi karatu ba na addini ko na duniya, kuma ba ta da wani saƙafa na kasuwanci. To komi kyanta ya kamata farashin nata ya zama daban. Saboda almuhimmu dai ana fifita mata waɗanda suke da kaciya a wancan lokaci na Larabawa fiye da mu da ba ma bambantawa. Kuma mai Muktasar ya ce ai ita kaciya ga mata ƙarin daraja ne. Saboda haka wannan shine fa'idan da yasa ake yin kaciya. Shi kuma al-istihdad, cire gashin gaba, an ciro shi daga al-hadid, min al-hadid, tunda ana yin sa da aska ko da reza ko da wani abin da ke da alaka da wannan. Amma yanzu an samu ci gaba na zamani, akwai da foda wanda ake amfani da shi wanda ba sai an sa aska ba, za a yi a shafa shi kuma ya kawar da wannan gashi din, ba sai an sa aska din ba. Sannan kuma abu ne wanda yake mai kyau cire gashin gaba don tsafta ne. Sannan kuma cire gashin baki ba askewa ake gaba ɗaya ba, ana rage shi ne. Idan mutum ya aske gashin bakinsa gaba ɗaya, to shari'a ta yarda a ladabta shi, kuma bai kamata bai shi zaro zaro kamar Netanyahu, yana magana yana zayar ido, gashin baki yana motsi, wai dan ya ba da tsoro. Wannan ba musulunci ba ne ba. Ana rage shi. Idan kuma mutum ya aske shi, to ya kamata a yi masa ladabi. Kuma wannan tun a lokacin Annabi Musa da Annabi Haruna mun ji yadda musulunci ya abin nan. Sannan shi kuma gemu din ana gyara shi ne, ba ana rage shi ba ne, ana cika shi ne, kamar da hadisi zai zo nan gaba. Ya daga cikin fitra ta addinin musulunci, wani mutum ya je an masa aski, sai aka aske gashin bakin gaba ɗaya.
Imam Malik ya ce a je a masa bulala, a zane shi. Sai aka ce alga ta malam, laifin me? Yace ya saba sunnar annabi, ya saba ma sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ya cancanci a yi masa bulala. Ba a aske gashin baki gaba ɗaya, sai dai a rage shi. Sai haka duk mutumin da ya cire gashin baki gaba ɗaya ya kamata a ladabtar da shi. Wannan ababe guda biyu Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam da kansa yi wa kansa kaciya. Wa iz ibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wannan jarrabawa da aka yi wa Annabi Ibrahim, daga ciki akwai kaciya, shi da kansa yi kansa kaciya bayan shekaru ya ja. Saboda haka kai kanka yanzu ma idan zaka iya, babu laifi. Shi kuma gashin hamunta ba askewa, sai dai a tsige shi ko abin a fisge shi, amma ya danganta ne ga wanda kowa da irin yadda Allah ya nace ɗinsa. Idan mutum ya fisge jini ya fito, to kaga wannan kuma shi ma matsala ne, kowa da yadda Allah ya shi. Amma dai in sun samu ne abin da ya kamata a yi kenan. In hakan bai samu ba kuma sai a rage shi, a samu almakashi ko abin da ke da alaka da wannan, shine ƙasar share. Shi kuma kumba da aka ce a yanke, duk wanda baya yanke kumba a ƙarshe dai zai ci kashin shi, saboda in je wajen tahara wani ragowar kashi zai saura a cikin faratan nashi. Shi yana ganin yana yin gayu ya yi tsafta, amma kuma yana cin wa kansa cuta da illoli da ke ciki. Saboda haka rage shi ake yi, addini ne. A sa kumba a cikin nan, a sa reza ko wani ba a cire shi farata ɗin. Duk abin da musulunci ya karantar akwai hikima a ciki. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul libas, babu qass sharibi. Wato ya kawo wani hadisi babu na 27, 77, babu na 63, abin da ya shafi rage gashin baki. Hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala: khaliful mushrikina, wa saba wa mushrikai, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Waffu allaha, kuma ku cika gemu, gemun ku ya cika sosai. Wa akhfu shariba aw shawarib, ku rage gashin baki. Saboda haka ana son a wayi gari an cika gemu yayi tsawo, ya cika ko ina. Sunna ce ta manzon Allah, kuma ya zama kayi ne da nufin koyi da annabi. Idan baka yi da koyi don annabi ba saboda gayu ko kuma sabida wani mawaƙi ko wani tataccen ɗan iska da ya bar gemu, komai da niyyarsa ne ai. Sannan za ga cewa a galibi samari na yanzu waɗansu, ba za mu ce duka ba, kamar yadda wani malami ya ce alhamdulillah da sunna ta kan kama, ce ga samari kowa da gemu da saje an cika. Sai aka ce alga ta malam, ai akwai wani mawaƙi Amerika, ya ce subhanallah, al'amari ya lalace ki. Da aka ce ai wannan ba sunna ba ce, wani gaye ne da yake Amerika yake irin wannan. To kaga za ka samu ladan koyi da shi. Idan ka bar shi domin annabi, kayi koyi da manzon Allah, za ka samu ladan haka. Saboda haka shi kawa ce, kawa ne ga wanda Allah ya bashi. Don haka manzon Allah ya ce ku cika gemu, ku rage gashin baki don ku saba ma Yahudawa. Su Yahudawa suna aske gemun ne agalabin su, sai su bar gashin baki ko kuma su bar shi yadda suke so su bar shi. Wannan zai bayu ga bin sunna ta irin Yahudawa ko Nasarawa. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi, shi ma kitabul libas, babu ifafil luha, wato babin da ke magana akan a cika gemu. Sai babu na 17, babu al-istifabati, babin da ke magana akan tsarkaka, a tsarkaka. Hadisu Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu قال: إذا أتيتم الغائط فلا تستقبلوا القبلة ولا تستدبروها ولكن شرقوا أو غربوا. Abu Ayyub al-Ansari, Allah ya kara masa yadda, ya ce lalle annabin Allah sai da amincin Allah ya tabbata a gare shi ya ce idza ataytumul gha'ita, idan kun je wajen biyan buƙata, wajen ba haya, fala tastaqbilu al-qiblata, kada ku fuskanci al-qibla, kada ku fuskanci gabas, wala tastadbiruha, kuma kada ku bata baya, walakin sharriqu aw gharriqu, Ku nemi yamma wa kudu ko arewa. To wani hadisi, musamman abin da ya shafi mu da muke nan Afirka ta Yamma, idan an karanta abin zai zama wato abin iskali. An ce kada ka fuskanci gabas, kada ka fuskanci mafiɗar rana da mahudar rana a wajen bahaya, amma ka fuskanci gabas ko yamma. Kaga mu a nan kusan inda rana take fitowa daban, inda gabas take daban. Kamar mutanen Madina, kamar mutanen Sham, kamar mutanen Siriya, kamar mutanen sauran ƙasashe, inda rana take fito musu daban, domin gabas daban, inda rana take fitowa daban. Munan katari aka yi, inda rana take fitowa nan ne gabas ɗin mu yake. Amma za ga waɗansu mutane nan rana take fitowa, amma nan gabas take. To maza Allah yana yayi wannan hadisi ga mutanen Madina saboda su suna kudu da alƙibla ɗin, alƙibla suna kallon kudu ne, su suna kallon ta. Yace kada ku fuskanci mafaɗar rana, domin inda rana take faɗuwa to ba nan ne gabas ɗin su yake ba, inda take hudowa ba nan ne gabas ɗin take ba. Da haka ce ku fuskanci mahudar rana da mafaɗar rana. To mu kuma idan muka aiki da wannan hadisi a nan, to za mu fuskanci gabar ko yamma. Saboda haka sai dai ka fuskanci arewa ko ka fuskanci kudu. To a waɗansu wuraren arewan nan ne gabas ɗin, kudun nan ne yamma ɗin. Amma mu a nan mahuɗar ranar mu shine gabas ɗinmu, mafaɗar ranar mu shine yamman mu. To kaga hadisin yana bayani ne akan mutanen da inda suke su ake magana a nan. Kuma ita gabas tana da alƙibla, tana da karamci. Ba a fuskantar gabas ko da fitsari ba za a yi ba, domin ita alƙibla, masallacin Ƙudus, masallacin Ka'aba shine alƙiblar Annabi Ibrahim alaihi salam. Masallacin Ƙudus shine alƙibla na annabawan Banu Isra'il. Zaka Allah ta'ala ce walillahi al-mashriq wal maghrib, mahudar rana da mafaɗar rana na Allah. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah. Zaka alƙiblar Ka'aba take gabas, ita kuma alƙiblar Baitul Maqdis tana yamma. Shi yasa aka hana a fuskanci wannan ɓangaren. Sai da mu gane gabas daban, mafaɗa mahudar rana daban a waɗansu wuraren. Amma mu nan gabas ɗinmu inda rana take bullowa. Kuma duk irin wanda ka yi, ba dole ba ne a ce za ka iya fuskantar alƙibla daidai wa daidai, sai dai ka kirdadi inda ake sa rai a nan ne alƙibla take. A nan Allah ba ka kula da kyau. Idan ka fuskanci yanzu, kaga nan muke dubawa muna kallon nan, da ka je yan masara kuma sai kamar nan suke kallo da masallacin juma'a. Inda za ka miƙe nan kai ta tafiya babu gini, kai ta tafiya ka daidai saitin masara, to za ka kuma nan suke kallo. Haka in ka miƙe straight ka je masallacin masara, sai kamar nan suke kallo. Shi yasa wani lokaci ma mutane su ta da kansu sai an aura a je a ɗan karkata ne, sai an karkato, a kirdado ake yi. Sai dai dama dama da yake an samu wata kwamfuta wacce za a juya ta aje, to za ta juya inda alƙibla take. Ita ma tana kaddarawa ne. Abinda ake so ku ɗan yi kusa da ku kirdado. Da wahala ka samu wani masallaci a duk bayan ƙasa a duniya wanda yake kallon Ka'aba daidai wa daidai, sai dai wanda yake a cikin garin Makka ɗin ko wanda yake kusa da Makka ɗin. Kuma ko da wanda yake kusa da Makka, idan tafiyar ta kai daga nan zuwa Ibadan, to zai yi wahala a ce zai kalli Ka'aba daidai wa daidai. Amma ku fuskanci a inda huskan ake sare. Haka Allah ta'ala ya ce fasamma wajhullah. Ita gabas saboda darajanta ba a fitsari a fuskanci gabas, ba a ba haya ba kai ko yawu mutum zai zubar ko majina. Akwai hadisi na manzon Allah alaihi salatu wasallam cewa duk mutumin da yake fuskantar gabas yake zubar da yawo ko majina, ranar kiyama za a kwaso duka yawon da majinar duka amma ka masa a fuska zai zo da su. Duk majinar da kai kake kar ka tofa ta, to za a tattaro ta gaba ɗaya sai a maka maka a fuska. Kaga shi hatta da zubar da majina ya kamata mutane su san ina ake zubar da majina, ina ya kamata, ina ya kamata. Saboda idan mutum bai kula ba sai ga an waye gari yayi abin da bai kamata yi ba. Saboda musulunci yana da ka'ida wacce ya karrama. Ita gabar tana da karamci tunda a nan ne Allah ta'ala yake ya ba da dama a kalla. Amma mu gane bambancin gabas Da yamma da kuma mahudar rana da mafaɗar rana a wasu wurare. Da haka hadisin idan mun karanta a nan ba da bayani ba zai ba mu iskali, wato an ce kar a fuskanci gabas ko yamma, amma a fuskanci mahudar rana da mafaɗar rana a yi ba haya. To ainihin kin sai ce ai ba ai ba, an ce kada a fuskanci gabas ko yamma, amma kuma an ce a fuskanci mahudar rana da mafaɗar rana a yi ba haya. To kaga sai ka ce to mu ya za mu yi a nan kenan? Sai a ce ai mu nan gabas ɗinmu inda rana take fitowa ne, yamma ɗinmu inda rana take faɗuwa ne. Wannan shine bambanci. Da haka ce lakin sharriqu aw gharibu, ko yi faɗar rana ko mahudar rana a wa'anda suke a can kenan. Da haka wani hadisi abin da yake nuna mana gabas tana da muhimmanci kuma ba a fuskantar ta a zubar da yawo. Haka kuma yamma ɗin, tun da gabas shine alƙiblar Makka, yamma kuma shine alƙiblar Qudus. Ko wa'annan wurare suna da muhimmanci a wurin manzon, a wurin musulunci, ko manzon Allah ya riga ya bayani akan wa'annan. Haka ce walakin sharriqu aw ghariqu, ko dubi inda yamma take ko kudu ko arewa. Mu ne sai mu ce ka dubi kudu ko arewa, wanda su kudun su shine mafaɗar rana, arewan su shine mahudar rana. Mu kuma nan yamma din mu shine mafaɗar rana, gaba din mu shine mahudar rana. Da haka in ka je ba haya, ko da wuraren da aka gine, to ka kula da inda za ka yi ba haya.
Kula dai ba ta baya ko kallon ta shi ne ba a so.
Shine ba a so ita alƙibla, eh, duk yanda za ka dai ka yi, amma kada ka bata baya, kada ka bata gaba nan.
Akwai hotel ɗin da mutum zai je ko wasu ofisoshi haka. Za a ga wajen biyan bukatun su. Za a ga wani gurin malama za ka yi biya buƙatar ka. To malam kuma za ka ga su ba a kan wani tsarin ba. Ya mutum zai ke?
Za mu ji hadisin da zai karanta mana. Ai ka san dama shi yasa kaga mutanen da wannan masai nasu ya fi kyau, shi kamar kuli yake da inda kaga dama zaka zagaya. Ya amma wanda yake a zaune, in baka yi zauna da aka shi za samu matsala, zaman ba zai yiwu kuma za ka samu kwanciyar hankali ba. To za mu ji wannan insha Allah. Qala Abu Ayyuba: قدمنا الشام فوجدنا المراهيد بنيت قبلة القبلة فننحرف ونستغفر الله تعالى. Abu Ayyub al-Ansari ya ce mun je garin Sham, qadimna Shama, mun je garin Sham inda Siriya kenan yanzu. Fa wajadna al-marahid, al-marajim min hafkin wajen ba haya, buniyat qibla al-qiblati, an gina su suna fuskantar alƙibla kamar yadda ka faɗa yanzu. To amma idan muka je fananharifu, sai mu karkata, mu ɗan karkata, wa nastaghfirullah, sai mu istighfari, mu roki Allah ya gafarta mana. Sai mu ɗan karkata dai, ba sai mun fuskanci abin ba daidai ta yadda ba zai yi ba, tunda ba zai yi tunda an gina su kamar baho ne ko wani da zaka hau. To sai mu fuskance shi akan haka, sai mu fuskanci alƙibla, ya zama mun ba alƙibla baya abin nan. To sai suka ce da wancan hadisi na Abi Ayyub al-Ansari da wannan hadisin babu cin karo, domin shi wannan hadisin abin da ya nuna, idan wuri yana gine, to sai ka yi inda aka gina shi, ko da wurin yana kallon alƙibla ko yana kallon yamma, sai ka zauna yanda yake. Amma wancan hadisi da muka karanta na baya yana maganar in a fili ne, idan za ka biya buƙata a fili, to ka san yadda za ka yi, kada ka ba alƙibla baya, kada kuma ka ba ta gaba, in a fili ne. Idan kuma wurin a gine yake, to sai ka san yadda za ka yi, duk yadda ka yayi, in ma ka ba ta baya, in ma ka samu ta, abin da duka babu ɗaya. Ga kuma hadisi mai bi masa, wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitab as-salat, babul qibla, babul qiblati ahli sham wa ahli sham wal mashriq. Imam al-Bukhari da wani hadisi akan littafin sallah, bayani akan sallah da kuma babin da ke magana fuskantar alƙibla na mutanen Sham da mutanen Sham da kuma mabudan rana. Hadisu Abdullahi bin Amri bin Umara radiyallahu anhu annahu kana yaqulu: inna nasan yaquluna idza qa'adtum ala hajatika fala tastaqbil al-qiblata Hadisin Abdullahi bin Umar, Allah ya kara masa yadda, yake cewa manzon Allah yana cewa annahu kana yaqulu, shi Abdullahi dan Umar ya kasance yana cewa inna nasan yaquluna, mutane sukan ce idza qa'atta ala hajatika, idan ka zauna wajen biyan buƙata, wajen ba hayakin, fala tastaqbilu alqiblata, kada ka fuskanci alqibla, wala baital maqdis, kuma kada ka fuskanci baital maqdis, domin shi a yamma yake. Faqala Abdullahi bin Umara, sai Abdullahi bin Umar ya ce laqad taqaitu yawman ala zahri baitin lana, wata rana na hau wani gini, ginin ɗakin mu, saman ɗakin mu, fara'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ala libnataini, ni ga manzon Allah akan liba, wato shine tubali ko kace bulo guda biyu, yana zaune akan bulo guda biyu, mustaqbil baital maqdisi li hajatihi, yana huskantar masallacin Qudus yana biyan buƙata. Ga wancan hadisi kuma ga wannan. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul wudu, babu min labarata alal libataini. Ga hadisi mai bi masa, hadisi Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu qala irtaqaitu fawqa dhahri bait Hafsa, ya ce na hau ɗakin Hafsa, na nan Hafsa yar uwata, li ba'd hajati, don wata buƙata tawa in gyara mata ginin ta da ya lalace. Fara'aitu rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ki icis akan haka dai ba da gani ba zata, sai na hango manzon Allah ya qadi hajatuhu mustaqbil al-qibla, ya ba al-qibla baya ta Makka, mustaqbil Sham, kuma yana kallon Sham. Suka ce to wannan hadisai guda biyu da aka ce manzon Allah ya ce kada a fuskanci alƙibla, kuma ya ba kar a ba alƙibla baya, amma kuma gashi a nan an ga shi na shi biyan buƙata ya fuskanci alƙibla a can, nan ma ya ba alƙibla baya ya kalli gabas. To malamai sukan ce idza ta'arada al-fi'l, idza ta'arada al-qawl ala al-fi'l, idan aka samu cin karo da aiki na annabi da maganarsa, to alqawlu muqaddamun ala al-fi'li, aiki za a gabatar akan, wato magana za a gabatar akan aiki. Idan ya ce kada ku yi kaza kuma sai aka ga yayi, to kada ka yi amfani kai tsaye da aikin na annabi, sai da ka yi amfani da faɗarsa, domin aikin nashi ta iya yiwa kususiya ne. Akwai aikin da yake kususiya na annabi, shi kaɗai ke da irin wannan. To idan kuma kace duk abin da annabi ya yi sai ka yi, to za ka yi gasa da annabi ko ba za ka iya ba. Kamar adadin mata, kaddara mata 13, kai kuma kar ka wuce mata nawa? Mata huɗu. Kuma idan ka ga mace kana so ka aure ta, sai da izinin iyayenta, sai ka nemi aure ta ce tana son ka, an kawo sadaki, an kawo masu shaidu, an taru, sai a ɗaura aure. Amma da manzo Allah zai ga wata ta wuce, ce kai ku kira min waccan, ce ga sadaki na ba da, na aure ta, kai ta gida kawai. Iyayen ba su sani ba fa aure yayi. Idan ka ce ba ga wancan ba kwana biyu, a ce ai manzo Allah ya aure ta, sai ce alhamdulillah, alhamdulillah. Aka ga murna za su yi ko? Yanzu ne ba auren yan duniya za ka yi ba, auren gayu mutu'a, kuma wannan ba zai taɓa yiwa ba. To saboda haka manzo Allah yana da khususiya, an ba shi dama idan yana da mata ya kwana 5 a can, ya yi wata 1 a can, nan yayi shekara bai je ba. Amma kai dole kai kwana 2 a nan, kwana 2 a can. In wata matsala ta faru ma sai ka ranka musu. To akwai khususiya na manzon Allah alaihi salatu wassalam. Saboda idan an ga manzon Allah ya yi wani aiki, ba a koyon aikinsa. Idan aka ce ya ce kaza, to aikin ake amfani, maganar ake amfani da ita a madadin aiki, saboda khususiya na manzon Allah, khalisatan laka min dunil mu'minin, kai kadai ne banda sauran mu'minai. An halatta masa duk mutum da ya ga dama wanda ya ba da sadaki ya aure ta, ta aure, ba wani ƙarin bayani. Saboda wani hadisi da muka karanta guda biyu, kuma wani hadisi ya nuna mana su annabawa suna buƙatuwa ga duk abin da ɗan adam yake buƙatuwa da shi: cin abinci, auratayya, zagayawa, biyan buƙata, amma ba irin naka ba kai, ba irin na mu. Domin hatta da zagayawa irin na annabawa, musamman manzo Allah kaɗai, An ce idan da zai zagaya, to zagayawan nashi ƙasa tana haɗe shi. Fitsarinsa kuma da zai yi ana karɓa a sha a yi magani da shi. Manzo Allah ne kaɗai ke da wannan. Idan yana alwala, ruwansa da yake alwala da su ana roshin ana karɓa. Gashinsa da ake aski ana roshin ana karɓa. Gominsa ana kankara ana sawa kwalba. Kaga shi kaɗai ke da wannan. Duk duniya ko da annabawa shi kaɗai ke da wannan kare. To saboda kaga a ce a nan da an ce manzo Allah yayi kaza yayi kaza, to abu ne wanda yake akwai bambanci da sauran annabawa da sauran waliyai na gama gari. Duk wani waliyi, kowane irin waliyi ne, kowane irin waliyi ne, fitsarinsa da bahayarsa najasa ba, majinarsa najasa ne, guminsa kuma ƙazamta ne. Saboda idan ka samu wani ya ka kankare guminsa, to wari kawai zai ya bata maka lokaci, gashinsa kuma kawai datti ne. Amma an tambaye nan Aisha, Allah ƙara mata yadda, wani turare da ake samu a gurinta ba a taɓa samun turare mai kamshi irinsa ba. Aka ce, ya ummul mu'minin, a ina kike samun wannan turare? Ta ce wannan turare a duniya kaf ba za ku same shi ba sai a wajena, saboda manzon Allah idan ya yi gumi nake kankarewa ina sawa a kwalba. Kaji manyan mutane. Saboda haka manzon Allah ba a takara da shi. Shi yasa muke samun matsa da shehunnai da waliyai, saboda suna takara da annabi. Kamar raba aljanna, shi kaɗai ke cewa wani ɗan aljanna ne, wani ɗan aljanna ne, ta tabbata. Amma haka kawai mutum ce da kai kai ɗan aljanna ne, ya baka aljanna, ya ba wancan aljanna. To wai shi kan shi ma yana da garanti da shiga aljanna ma, bale ba ya sa wani ba da garanti. Manzala so da yawa zai ce wane zai zo cikin masallaci ne ɗan aljanna ne, wane zai zo ɗan aljanna ne. Wata rana ma wani mutum ana maganar aljanna, bayan ya yi ma Ukasha bushara da aljanna, manzala yana magana akan waɗansu mutane masu ɗabi'u masu kyawu, wanda ba sa ruƙiya, wanda ba a yi masu tofi, wanda ba sa camfi, waɗanda ba sa yin lalas tsakiya a tsakiya idan ba su da lafiya. Sai manzo Allah ce su ɗan aljanna ne. Sai Ukasha ya ce manzo Allah ka roƙan man Allah in zama daga cikin su. Yace kana cikin su. Sai wani sahabi ya ce ni ma, ya ce a sabaqaka biha Ukasha. Sadaka duk wani da yake maka yana rabon aljanna to ƙarya yake. Duk wanda ake yin arwala a sha ruwansa ƙazanta ake sha. Duk wanda za a aske gashin kansa a riƙa ɗiba ana sa cikin kwalba ƙarya ne. Na ga wani babban shehi yana ba da ruwan rijiyar wani wali, rijiyar fa ba a ruwan rijiyar kansa ya je ya ɗebo yana nuna wa mutane. To kaga suna takara da manzon Allah ne, ko ba za su iya ba. Wannan khususiya ce ta manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan hadisi da muka karanta na biyu shine hadisi Imam al-Bukhari fitar da wannan hadisi shi ma a cikin Kitabul Wudu, littafi ne wanda yake yana magana akan arwala, shi hadisin Hafsa Allah ya kara mata yadda. Abu na gaba, babun nahayi anil istinja'u bil yamin, wato istinja yin tsalki da hannun dama, tsalki na ruwa kuma. Kun san mun magana istijmar shine tsarki na duwatsu, kuma shi tsarki na duwatsu yana da bambanci da taimama. Shi taimama ana yin taimama ne idan ba a samu ruwa ba, amma idan ka samu ruwa za ka canza arwala. Amma istijmari wanda ka yi da duwatsu ko ba haya ko fitsari ko ka samu ruwa ba za ka canza ba. Kai haka kawai ma akwai ruwa ɗin ka ce yau za ka yi amfani da dutse ne, ya halatta, saɓanin taimama. Da haka wani hadisi, wannan babu zai magana akan hani akan tsarki na ruwa da hannun dama. Hadisi Abi Qatada ta qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Abi Qatada ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza shariba ahadukum, idan ɗayan ku zai sha abin sha ko ruwa ko wani madara ko shayi ko menene, fala yatanaffas fil ina'i, kada ya maida numfashi a cikin ƙwarya ko a cikin kofi. Wa iza atal gha'id khala, idan ya je wajen biyan buƙata, fala ya massa zakarahu bil yaminihi, kada ya shafa, kada ya riƙe hannunsa, kada ya riƙe al'aurarsa da hannunsa na dama. Wala ya masu, wala ya mas bi yaminihi, kuma kada ya tsalki da hannun dama. Kada ka riƙe al'auranka da hannun dama, Kuma kada ka kama ruwa da hannun dama, saboda duk wajen ƙazamta hagu ake gabatarwa. Saboda haka wannan hadisin ya nuna idan mutum yana shan ruwa ko abin sha, lokacin da kake numfashi akwai wani datti da wani ƙazamta da yake fitowa a jikin hancin mutum da baki. To lokacin da abin kai numfashi a cikin shanye, za ka sake shanye cutar da ka amayar da ita kuma. Shi yasa wannan abin ma da ake rufe baki da shi, a likitance, a musulunce, yana cutarwa. Cutar wanda zai yi shine numfashinka na baki idan ka haɗa da hanci, to zai riƙa komawa ciki. Tuna annabi ya ce kada ka numfashi a cikin ƙwarya, saboda numfashin hikimar da ke ciki zai dawo ka shanye. To idan ka rufe har hanci har komai, idan kai numfashi zai sake dawowa ya sake komawa. To ban sani ba dai su likitoci ko wasu binciken wani hadithin ba, ko kuma akwai wasu 'yan dalilan da yasa ake amfani da shi. Amma dai ya danganta daga wanda suke yi, akwai wata rariyar da ke fitar da wannan abu ko da ba gaba ɗaya ba. Idan numfashi ya fito zai tace, sai ya fitar da cutar da ke ciki ya rage wata. Almuhimmi dai ba a yin numfashi a cikin abin sha. Idan ka ƙoshi sai ka kawar fuskanka, ka sake komawa ka sha, ka kawar, ko da kwalba ne kuwa, lokacin da ka sha sai ka kawar da shi, ko ƙwarya ko gora ko wani abu. Sannan kuma kar ka je wajen tsahara ka yi amfani da dama, ka riƙe al'auranka da dama, kuma kada ka sa a hannunka na dama ka wanke al'auranka. Manzo Allah ya hana wannan, saboda hannu ne wanda ake yin kazamta da shi. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul wudu, babu nahyi an al-istijmar bil yamin, babu at-tayammun fi at-tuhuri wa ghayrihi. Wato at-tayammun, damantawa a wajen tsarki da kuma abin da ke da alaka da wannan. Hadisu Aisha ta radiyallahu anha, hadisin Aisha Allah ya kara mata yadda, ta ce kana nabiyyu sallallahu alaihi wa sallama yujibuhu tayammunu. Manzon Allah yana sha'awar gabatar da dama fi tana'ulihi, a wajen sa takalmi, wa tarajjulihi, a wajen taje kansa idan zai kum, wa tuhurihi, a wajen tsalkinsa ma dama yake gabatarwa, don dama ake miƙawa ta je wa hagu. Wa fi sha'anihi kullihi, ka duk al'amarin annabi idan zai yi yana gabatar da dama ne. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul wudu, babu tayammun fil wudu'i wal ghusl, baban damantawa a wajen yin alwala ko wajen wanka ana fara gabatar da dama. Ita dama ita ce ake so a gabatar. Saboda haka duk abin da mutum zai ya kamata a ce yana kula da yaya manzon Allah ya ce ayi, yaya ya gabatar, hatta da wajen zagayawa komai musulunci ya karantar da mu. Kawai dai wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba. Babu al-istinja'u bil ma'i min at-tabarruk, baban da ke maganan istinja, tsalki da ruwa, da kuma tabarruk, shine a nisanci inda za a biya buƙata. Hadisu Anas qala kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yadkhulu al-khala. Anas dan Malik ya ce manzo Allah yakan shiga ban daki, fa ahmilu ana wa gulamu idawatun mimma, ni da wani yaro ƙarami mai shekaru mai wato wani yaro mai kama da ni a wajen yi wa annabi aiki, sai mu ɗauki idawa, wani ƙwarya, wani gora na ruwa wanda aka yi shi da fata, shine idawa, wa azatan, da kuma sanda, yastaji bilma, sai manzo Allah ya biya bukatarsa da ruwa. Wato shi yake ɗaukar wa manzon Allah gora na ruwa ko buta ta ruwa da kuma sanda. Manzo Allah da inda zai je yana amfani da sanda, idan fili ne sai ya kafa sandar, sai ya saka wannan mayafi nashi, sai ya biya buƙata ba tare da kowa ya sani ba, sallallahu alaihi wasallam. Saboda hikiman da ya sa manzo Allah yake amfani da wannan sandan kenan. Wannan ya nuna Anas dan Malik shine mai wa manzo Allah hidima a duk tafiyan da za a yi da shi ake tafiya, kuma ya yi shekaru, adadin shekaru 10 wani abu yana manzo Allah hidima. Tare da wannan ya ce bai taɓa ganin Ɗabi'u, kyawun ɗabi'u da na manzon Allah ba. Bai taɓa ce masa me yasa kai kaza ba, me yasa ba kai kaza ba. Saboda wannan ya nuna mana idan mutum zai je istijmari ko abin da ya kamata a ce ya nisanci inda ya kamata ya je, shine at-tabarrus ɗin kenan. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, kitabul wudu, babu hamlu al-anzati ma'al ma'i fil istijmar. Mutum ya je da sanda da kuma ruwa a wajen biyan buƙata. Hadisu Anas bin Malik qala kana an-nabiyyu idza tabarrada li hajatihi. Hadisin Anas dan Malik ya ce manzo ya kasance idza tabarraza, idan ya buya, wato zai yi tafiya, yi tafiya har a daina ganin shi dan biyan buƙata. Wato idan aka ce alhaja ana nufin biyan buƙata wanda ya nemi zagayawa ba fitsari ba. Ataituhu bima'in, na zo masa da ruwa, fa yaksulu bihi, sai ya wanke da shi, wato ya biya buƙata ya gama da wannan ruwa, in ji Anas dan Malik. Wala hufi, to za ka iya yin amfani da wannan arwalan ko da ka yi fitsari ko da ka yi bahaya. Idan ka zo ka yi arwala wajen kafa, idan ka je shafa kawai za ka yi. Idan takalmi ne za ka yi sallah da su, za ka je ka yi sallah da su. In kuma safa ne kasa takalmi, in ka je kawai shafa za ka yi. Shafan kuma duk yanda ka shafa ya yi, ba sai ka ɗago ka abin nan ba, da ka shafi tsakiyar shi kenan ya yi. Amma ba a shafa ƙasa saboda sama ake shafa. Hadisu Jarir bin Abdullahi, hadisin Jarir dan Abdullahi ya ce bala thumma tawadda'a wa masaha ala huffaihi. Bayan ya yi fitsari sai arwala ya shafa akan huffi. Sun maƙama fa salla, ya tashi ya salla. Fasu'ila, aka tambaye shi ya muka ka irin wannan ka yi arwala amma kuma ka shafa kafanka. Fa qala, sai ce ra'aytu nabiyya sallallahu alaihi wasallam sana'a mithla hadha, haka ne ga annabi yayi. Saboda haka wannan shine dalili, shine hujja mai ƙarfi. Idan an ce me yasa kai kaza, manzon Allah ne yayi. Me yasa kai kaza, manzon Allah ne ya ce. Amma idan aka ce me yasa kai kaza, eh to na ga shehuwa ne yayi, ko haka malamin muka ga yake, to kaga wannan ba ɗabi'a ba ne, ba kuma musulunci ba ne. Manzon Allah ne kaɗai ake koyi da shi 100%. Wata rana Abdullahi dan Abbas aka ce ya ce a kawo masa doki, da ya hau doki kawai sai haga ya fashe da dariya. Aka ce a to ko ba ai abin dariya ba ne. Aka ce me ya faru? Ya ce wala ni ban san dalili. Wata rana kawai na ga manzon Allah an kawo masa doki ya hau sai ya dariya, ni ma shi ne na yi. Yau sai abin da ya sa ba yana da hujja ba, yana da hujja. Kamar yadda ya tabbata wata rana sahabbai ana masallaci ana sallah, kowa da takalminsa, sai manzo Allah ya cire takalminsa. Kai sahabbai kowa ya cire takalminsa, kowa ya cire takalminsa. Sai da aka gama sallah sai manzo Allah ya ce menene matsalar ku, kuka cire takalmi kuna sallah? Suka ce to mun ga ka cire takalminka. Ya ce eh haka ne, ni Jibril ne ya gaya min akwai najasa a takalmi na, shi yasa ni cire. To kaga hikiman da ke ciki, manzo Allah yayi wannan don ya zama ya nuna wa mutane muhimmancin abu, cewa in takalmi akwai najasa gogewa ake yi, sai a je a yi sallah da shi. To lokacin da suka yi sallah suka cire, aka ce me dalilin ku? Amma ga manzo Allah ya cire, kaga suna da me? Suna da hujja. Lokacin da Abu Hurairah ya magana akan hadisin arwala, aka ce yayi arwala har ya kai wajen gwiwarsa. Don annabi ya ce wanda a ranar kiyama al'umma za su zo suna horon muhajjilina min atharil wudu, suna kyalli a fuska, kyalli a hannu da gwiwarsu wajen hasken arwala. Sai Abu Hurairah ya ce to ina gani wanda yake so hasken ya ƙara yawa ya tsawaita, haka shi zai arwala sai ya kai wajen gwiwarsa. Sai aka tambaye shi ka taɓa ganin manzon Allah ya irin wannan? Sai to kaga wannan ba dalili ba. Sahabban manzon Allah ke da kayi aiki a addini ka taɓa ganin manzon Allah, to shikenan wannan ya zama shine bid'a kenan. To ina ganin wala Allah lokaci ya ko a to ai za mu tsaya a nan, sai dai
Fara muna akwai daɗi mana.
أكرمك الله شيخ الشيخ الكبير أنت في الداخلة. فتح الله عليكم زادكم الله علم حياكم الله. To bari mu ƙara hadisi da shehu ya ce ƙara hadisi ɗaya. Hadisu Huzaifatu qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama. Huzaifa shine sahibu sirrin Rasulullahi.
Shi ne abokin sirrin Annabi. Kun san sahabban nan kowa da matsayinsa. Akwai littafi Fada'il Sahaba, wato yana magana akan falalar sahabban Annabi. Shi Huzaifatu bin Yaman, idan Annabi zai sirri da shi yake sirri. Abubakar na nan, Umar na nan, Usman na nan, Aliyu na nan, amma baya sirri da su sai ya sirri da Huzaifa. Me yasa manzo Allah yake wannan? Dan a nuna ma kowanne da nashi. Yace in a ce manzo Allah yake cewa a kowace al'umma akwai amintacce, wa aminatu hadhihi al-umma Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Amintaccen wannan al'umma shine Abu Ubaida bin Jarrah. Wata rana ya zo da tuta, yace idan Allah ya kai mu gobe, wannan tutar zan ba da ita ga wani mutum. Wani mutum ne Allah yana son sa, manzon Allah ma yana son sa. Sai da Umar yace ban taɓa neman mulki ba ko matsayi in ba ran da Annabi wannan magana ba. Na kwana ina addu'a Allah ya sa ni ne, ina Allah Allah gari ya waye, la yana fi ila roƙon Allah. Manzo Allah ya kalla ya duba ya duba, ce aina Ali bin Abi Talib? Aka ce ai ba ya da lafiya, irin sai ba su da lafiya. Ce a kawo shi. Sai ya tofi ya shafa, sai irin sai warke nan take. Kowane sahabi da falalarsa. Shine wanda ana zaune Huzaifa, manzo Allah ya ce ina Huzaifa? Ya ce zo nan. Sai masa rada, ya ce to shikenan shikenan. Ashe abinda manzo Allah ya gaya masa, akwai waɗansu mutane a wannan majalisin nawa wajen mutum kaza, duka munafukai ne, ba dan Allah suke addini ba. Kada ka gaya wa kowa, kuma har yanzu ba san ko su waye ba. Dan a ce ka riƙe sirrin Annabi, kai ba manzo Allah ba, ko wani ka gaya mai kace wani zan gaya maka sirri, amma ni da kai ne, ban saka gaya kowa. Kai ma ya zama tsakaninka da Allah shi kadai ka gaya wa. Ka sa akwai mai irin wannan yaudara, eh kai kadai ne gaya wa, ya samu wani ma kai kadai ne gaya wa, wancan ma kai kadai ne gaya wa, don a yarda da shi. Amma in dai kai kadai ne ya gaya ma, to ka riƙe wannan. Idan ka je ka gaya ma wani, ka tona asirin sirrinsa, kai ma ranar kiyama Allah zai tona asirin ka. Sai ka riƙe kawai. To shine Huzaifa yace ra'aitu an-nabiyya, ra'aituni ana wan nabiyyu natamashi, ni na samu kaina ni da Annabi muna tafiya. Kaga wannan babban falala ne a ce ka ci abinci da manzon Allah, ka yi tafiya da manzon Allah, ka yi sallah bayan Annabi. Yace fa ata basafati qaumin, sai muka je a wajen wani gota inda ruwa ke gudana na waɗansu mutane. A wannan lokacin mun je wannan wurin, khalafa kha'ifan, sai manzon Allah ya saba mana, ya zagayo daga baya, muka neme shi mu gan shi ba. Faqama kama yaqumu ahadukum fabala, sai ya tsaya irin yadda tsayanku yake tsayawa, sai manzon Allah ya yi fitsari. Fastadabartu minhu, sai ni juya baya da sauri dan kada ya ganan. Fa ashara ilayya, sai ya man nuna ne haka, zo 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 zo, wato na tafi, sai ya haka, dawo dawo dawo. Fa ji'tu, sai na zo wurinsa, fa qumtu inda qadamaihi, na tsaya daidai kafafuwansa, hatta faraga, har ya kammala biyan bukatarsa. Wato mazala ya ce ya zo ya zo. Me hikimar da ke ciki? Kai mai sauraron karatu da ni mai karantawa da kowa mu gane wani aiki na manzon Allah idan yayi akwai karantarwa ciki. Saboda haka halaccin fitsari a tsaye lalura take kawo shi, dalilin yake sa shi, hikima take sa shi.